Ramadan, shekara ta 1442 hijiriya, wanda shine ya dace da 4 ko ga watan, ko uku ne? 3 ga watan Mayu, shekara ta 2021 a lissafin 'yan albashi. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirin na Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna darasi na 20 a cikin Suratul Mu'minun, wanda muke gabatarwa wannan gari mai albarka na Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau za mu tashi insha Allah a farkon kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, yanda Allah yake ba da labari akan aiko shi da ya zuwa ga mutanensa. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله، فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wannan ita ce farkon kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam tare da mutanensa, kamar yadda ya zo a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Mu'minun. Akwai inda Allah ya kawo kisar shi Annabi Nuhu din alaihi salatu wassalam aksar tafsilan, an kawo shi bayanin yafi wannan yawa a cikin suratu Hud da kuma suratu Nuh. A can an fi kawo kisar a yalwace a cikin suratu Hud da kuma suratu Nuh. Zan so insha Allah ta'ala alarma, idan mun gama fassara ko kafin mu gama fassara waɗannan ayoyin, a koma a dubo mana na cikin suratul Hud, a ji yadda Allah tabaraka ta'ala ya kawo kisar, mu kamanta da abin da ya zo a nan da kuma abin da ya zo cikin suratul Hud. Da mun karanta, amma zai zama kamar muraji'a ne, tunda muna cikin suratul Mu'minun. Shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, dangantakarsa tana tikewa ne zuwa ga Annabi Shisu, ɗan gidan Annabi Adam. Annabi Adam yana da ɗa mai suna Shisu. So shi Annabi Nuhu dangantakarsa tana tikewa zuwa ga Annabi Shis alaihi salam, Shis ibn Adam. Allah ya ambaci Nuhu, Nuhu, suna Annabi Nuhu a cikin Alƙur'ani wuri ya kai 43. Nuh, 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 Nuhan, Nuhu. Saboda muhimmancinsa da kissarsa da irin gwagwarmaya da ya sha da mutanensa, wuri 43 Allah ya kira shi a cikin Alƙur'ani. Annabi Nuhu ya daɗe a duniya, yana cikin annabawan da Allah ya musu shekaru da yawa, dan ya rayu shekara 1050, sai dai shekara 1000 a duniya, shekara 1000 jama'a da shekara 50 shi kaɗai. Allah ya turo shi a matsayin annabi tun yana da shekara 40, da haka ya yi ta wa'azi shekara 950. Walabitha fihim khamsa al'alfa sanatin illa 50 ama. Ya zauna cikin mutanensa yana musu karatu, yana musu wa'azi shekara dubu babu hamsin, 950. Ya rayu bayan ruwan dufana, ruwan dufana da Allah ya kawo shi, ruwan dufana gama duniya da ake faɗa. To bayan an yi dufana, Annabi Nuhu shekara 60 ya ƙara sai ya rasu. An kawo ƙisarsa ne a nan, aka gabatar da ita akan sauran annabawa, aka fara kawo shi wato don a haɗa ƙissar tasa da ƙissar Annabi Adam.
Dan kun lura a cikin ayar, ai Allah ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Waye al-insan ɗin nan? Muka ce shine annabi Adam. Dan a samu almunasaba bainahuma, munasaba tsakanin su. Dan shi annabi Nuhu ana cewa shine Adamu sani, ma'ana shine Adam na biyu. Annabi Nuhu Adamu sani ake ce da shi. Allah ya ce mun turo shi ila qaumihi, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullah. Mun turo Nuhu zuwa ga mutanensa, ya ce da su ku bauta wa Allah. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba. Afala tattaqun, yanzu ba ku jin tsoron Allah, ba ku yin takawa, ba ku kiyaye dokokin Allah? Saboda mutane ne masu ta'adi. Mutanen annabi Nuhu sun yi barna ƙwarai da gaske kuma sun wahal da shi. Amma Allah ya ce qaumihi, mutanensa. In an ce qaumihi, aqriba'uhu, mutanensa na kusa da shi, alladhina yastami'una ma'ahu fi jaddin wahid, wanda suna tarayya da shi a kaka guda. Akan ce waɗan su wane mutanen wane ne ko da babu dangantaka a tsakaninsu, babu nasaba, sai a ce qaumuhu ne ala sabilil majaz kenan, saboda makotaka da yi da su, zama guri guda. Su mutanen annabi Nuhu abin da suka fi ƙwarewa da shi shine bautar gumaka. Abinda suka fi ƙwarewa da shi bautar gunki, idol. Itace ne, dutse ne, gunki ne na dabino, gunki ne na ƙasa da aka gina shi. To su abin da suka fi ƙwarewa da shi kenan, kuma da shi ne wato ya ta fafatawa da su, suka ƙi yadda su bar bautar gumakan nan. Allah ya turo wa mutanen annabi Nuhu Nuhu don ya zo ya hana su bautar waɗannan gumaka da suke yi. Wal ya'murahum bi ikhlasil ibadati lillahi ta'ala, don ya umarce su su yi ikhlasin bauta ga Allah shi shi kadai. Allah ya ce ai walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, wallahi laqad arsalna nabiyyana nuhan alayhi salam ila qaumihi. Wallahi Allah ya rantsa ya ce wallahi mun aiko annabinmu Nuhu zuwa ga mutanensa, li yukhrijahum min dhulumatil kufri ila nuril iman, dan ya fitar da su daga duhu na kafirci ya dora su akan hasken imani. Jama'a, kafirci duhu ne, kafirci duhu ne, imani shine haske. Duk wanda yake kafiri ne baya sallah, to yana rayuwa ne a cikin duhu. To Allah ya turo shi ya ce ka yaye su daga cikin duhun nan, ka ɗora su akan hasken imani. To sai Allah ya ce mai malam?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم، ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم، ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Subhanallah. Allah yake cewa faƙala ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace musu ya ku mutane, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta fa, ba ku da wani Allah in ba Allah din ba. Malakum min ilahin ghairu. Yana musu nasiha kenan, yana musu irshadi kenan. Ai Allah ya ce mun turo annabi Nuhu, faqala lahum ma qalahu kullu nabi, sai ya gaya wa mutanensa ba baƙuwar magana ba, Irin maganar da kowane annabi ya gaya wa mutanensa cewa ya ku mutane, ku bauta Allah shi shi kadai. Duk wani annabi in ya zo yana cewa mutanensa ku bauta wa Allah shi shi kadai. Kenan ba wai annabi Nuhu ne farkon fara cewa bauta Allah shi shi kadai ba. Ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba. Wa huwa alladhi khalaqakum, shi ya halicce ku, wa huwa alladhi razaqakum, shi ya azurta ku. Faqbalu da'wati, ku karɓi da'awata, ku karɓi kirana, ku karɓi wa'azina. Li'anni lakum nasihun amin, ni mai nasiha ne mai aminci a gare ku. Ina shaida muku Allah shi yake azurta ku, shi yake raya ku, shi yake kashe ku, kuma duk wani abun bauta ba Allah ba, to wani abun ya zama batil, ya zama barna, ya zama ta'adi. Ya gaya musu gaskiya. To wai amma irin waɗannan maganganun ne ba sa so. Mai bautar wani Allah baya so a ce masa wai wanda yake bautawa bai cancanta ba. Afala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina ci gaba da shirkan nan bayan na kuɗaitar da ku ku bauta wa Allah. Afala tattaqun wa takhafuna uqubata, ba za ku ji tsoron uqubar Allah. Watan Ramadan shekara ta 1442 Hijiriya, wanda shine ya dace da 4 ko ga watan ko uku ne? 3 ga watan Mayu shekara ta 2021 a lissafin 'yan albashi. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirin na Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna darasi na 20 a cikin Suratul Mu'minun, wanda muke gabatarwa wannan gari mai albarka na Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau za mu tashi insha Allah a farkon kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, yanda Allah yake ba da labari akan aiko shi da ya zuwa ga mutanensa. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله، فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wannan ita ce farkon kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam tare da mutanensa, kamar yadda ya zo a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Mu'minun. Akwai inda Allah ya kawo kisar shi Annabi Nuhu din alaihi salatu wassalam aksar tafsilan, an kawo shi bayanin yafi wannan yawa a cikin Suratu Hud da kuma Suratu Nuh. A can an fi kawo kisar a yalwace a cikin Suratu Hud da kuma Suratu Nuh. Zan so insha Allah ta'ala alarma idan mun gama fassara ko kafin mu gama fassara waɗannan ayoyin, a koma a dubo mana na cikin Suratul Hud, a ji yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo kisar, mu kamanta da abin da ya zo a nan da kuma abin da ya zo cikin Suratul Hud. Da mun karanta, amma zai zama kamar muraji'a ne tunda muna cikin Suratul Mu'minun. Shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Dangantakarsa tana tikewa ne zuwa ga Annabi Shisu, ɗan gidan Annabi Adam. Annabi Adam yana da ɗa mai suna Shisu. So shi Annabi Nuhu dangantakarsa tana tikewa zuwa ga Annabi Shis alaihi salam, Shis ibn Adam. Allah ya ambaci Nuhu, Nuhu, suna Annabi Nuhu a cikin Alƙur'ani wuri ya kai 43. Nuh, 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 Nuhan, Nuhu. Saboda muhimmancinsa da ƙissarsa da irin gwagwarmaya da ya sha da mutanensa. Wuri 43 Allah ya kira shi a cikin Alƙur'ani. Annabi Nuhu ya daɗe a duniya, yana cikin annabawan da Allah ya musu shekaru da yawa. Dan ya rayu shekara 1050, sai dai shekara 1000 a duniya, shekara 1000 jama'a da shekara 50 shi kaɗai. Allah ya turo shi a matsayin annabi tun yana da shekara 40. Da haka ya yi ta wa'azi shekara 950. Walabitha fihim khamsa al'alfa sanatin illa 50 ama. Ya zauna cikin mutanensa yana musu karatu, yana musu wa'azi shekara dubu babu hamsin, 950. Ya rayu bayan ruwan dufana, ruwan dufana da Allah ya kawo shi, ruwan dufana gama duniya da ake faɗa. To bayan an yi dufana, Annabi Nuhu shekara 60 ya ƙara sai ya rasu. An kawo ƙissarsa ne a nan, aka gabatar da ita akan sauran annabawa, aka fara kawo shi wato don a haɗa ƙissar tasa da ƙissar Annabi Adam. Don kun lura a cikin ayar, ai Allah ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Waye al-insan ɗin nan muka ce shine Annabi Adam. Dan a samu almunasaba bainahuma, munasaba tsakanin su. Dan shi Annabi Nuhu ana cewa shine Adamu Sani, ma'ana shine Adam na biyu. Annabi Nuhu Adamu Sani ake ce da shi. Allah ya ce mun turo shi ila qaumihi, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah. Mun turo Nuhu zuwa ga mutanensa, ya ce da su ku bauta wa Allah. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba. Afala tattaqun, yanzu ba ku jin tsoron Allah, ba ku yin takawa, ba ku kiyaye dokokin Allah? Saboda mutane ne masu ta'adi. Mutanen Annabi Nuhu sun yi barna ƙwarai da gaske kuma sun wahal da shi. Amma Allah ya ce qaumihi, mutanensa. In an ce qaumihi, aqriba'uhu, mutanensa na kusa da shi, alladhina yastami'una ma'ahu fi jaddin wahid, wanda suna tarayya da shi a kaka guda. Akan ce waɗan su wane mutanen wane ne ko da babu dangantaka a tsakaninsu, babu nasaba, sai a ce qaumuhu ne ala sabilil majaz kenan, saboda makotaka da yi da su, zama guri guda. Su mutanen Annabi Nuhu abin da suka fi ƙwarewa da shi shine bautar gumaka. Abinda suka fi ƙwarewa da shi bautar gunki, idol. Itace ne, dutse ne, gunki ne na dabino, gunki ne na ƙasa da aka gina shi. To su abin da suka fi ƙwarewa da shi kenan, kuma da shi ne wato ya ta fafatawa da su, suka ƙi yadda su bar bautar gumakan nan. Allah ya turo wa mutanen Annabi Nuhu Nuhu don ya zo ya hana su bautar waɗannan gumaka da suke yi. Wal ya'murahum bi ikhlasil ibadati lillahi ta'ala, don ya umarce su su yi ikhlasin bauta ga Allah shi shi kaɗai. Allah ya ce ai walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, wallahi laqad arsalna nabiyana Nuhan alayhi salam ila qaumihi. Wallahi Allah ya rantsa ya ce Wallahi mun aiko annabinmu Nuhu zuwa ga mutanensa, li yukhrijahum min dhulumatil kufri ila nuril iman, dan ya fitar da su daga duhu na kafirci ya dora su akan hasken imani. Jama'a, kafirci duhu ne, kafirci duhu ne, imani shine haske. Duk wanda yake kafiri ne baya sallah, to yana rayuwa ne a cikin duhu. To Allah ya turo shi ya ce ka yaye su daga cikin duhun nan, ka dora su akan hasken imani. To sai Allah ya ce mai malam?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم، ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم، ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا، ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Subhanallah. Allah yake cewa faqala ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace musu, ya ku mutane, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta fa, ba ku da wani Allah in ba Allah din ba. Ma lakum min ilahin ghairu. Yana musu nasiha kenan, yana musu irshadi kenan. Ai Allah ya ce mun turo annabi Nuhu, faqala lahum ma qalahu kullu nabi, sai ya gaya wa mutanensa ba baƙuwar magana ba, irin maganar da kowane annabi ya gaya wa mutanensa cewa ya ku mutane, ku bauta Allah shi shi kadai. Duk wani annabi in ya zo yana cewa mutanensa ku bauta wa Allah shi shi kadai. Kenan ba wai annabi Nuhu ne farkon fara cewa bauta Allah shi shi kadai ba. Ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba. Wa huwa alladhi khalaqakum, shi ya halicce ku, wa huwa alladhi razaqakum, shi ya azurta ku. Faqbalu da'wati, ku karɓi da'awata, ku karɓi kirana, ku karɓi wa'azina. Li'anni lakum nasihun amin, ni mai nasiha ne mai aminci a gare ku. Ina shaida muku Allah shi yake azurta ku, shi yake raya ku, shi yake kashe ku, kuma duk wani abun bauta ba Allah ba, to wani abun ya zama batil, ya zama barna, ya zama ta'adi. Ya gaya musu gaskiya. To wai amma irin waɗannan maganganun ne ba sa so. Mai bautar wani Allah baya so a ce masa wai wanda yake bautawa bai cancanta ba. Afala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina ci gaba da shirkan nan bayan na kuɗaitar da ku ku bauta wa Allah. Afala tattaqun wa takhafuna uqubata, ba za ku ji tsoron uqubar Allah ba ta hanyar bautar wani Allah da kuke ta nutsu. Masu da'awa, masu karantarwa, wannan hanya ta karantarwa sai an yi taka tsantsan a kanta. Yanzu dai kaji abin da malaman tafsiri suka faɗa. Almala'u ɗin nan, abin da ake nufi da almala, ashabul jahi wal ghina min qaumi nuhin. Ba ni na faɗa ba, gashi a littafi nake karantawa. Masu matsayi, masu kuɗi cikin mutanen annabi Nuhu su suka fara yi masa raddi. Me yasa? Saboda suna ganin sun isa. Duk lokacin da mutum ya tara kuɗi, haka kawai yake jin sa kaman akan iska yake tafiya. Duk lokacin da mutum yake ganin shi mai matsayi ne a garinsa ko a cikin al'ummarsa, to in ba tsoron Allah ya gindaya ba, gani yake zai iya taka kowa ya wuce. Haka suka gaya masa don wulaƙanci. Maimakon su ce Nuhu, su kira sunansa, wallahi bai isa su kira sunansa ba. Kaga wannan annabin Allah ne, ba a ƙyale shi ba. Kai sai a ƙyale ka? Ba za a ƙyale ka ba. Ma hadha illa basharun mislukum, ai ba wani ba ne kawai, yuridu an yatafaddala alaikum, neman girma yake ni a cikin ku. Ya zo ne kawai bi qasdir riyasa, dan neman shugabanci, alaikum, dan ya zama shugaban ku. Yana ta muku wa'azi ne, yana ce muku Allah, dan ku zama kuna kasansa, kuna bin sa. Kaga sun wayi gari Suna nesantar da mutanen Annabi Nuhu da shi Annabi Nuhu ɗin. Kuma sai suka yi musu hila da makirci da dabara cewa ai kawai so yake yi ya shugabance ku. Walau sha Allahu la'anzala mala'ikatan. Inda Allah ya so, da Allah yana so ya turo muku ɗan aike ɗin, da mala'ika zai turo ba mutum ba. Walau sha Allah, wai wannan su mala'un ne suke gaya mutanen, ai da Allah yana so, inda yana so ya turo ɗan aike, zai turo wani mutum. La'anzala mala'ikatan. Wannan istib'ad minhum ne li kauni rusuli min al-bashari. Su daman kafirai su fa ba su yadda ba cewa manzo ya zama mutum. Mali hadha rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Wani irin mutum ne wannan? Wani irin annabi ne? Wai annabi ya kulu ta'ama, ya zauna ya gyare abinci, ya ci abinci, wa yamshi fil aswaqi, kuma ya ringa shiga kasuwa. Wannan su waɗannan manyan mutanen mala'un ne fa suke faɗa wa mutane. Ku yanzu kun yarda wannan annabi ne, manzo ne, yana cin abinci kamar yadda kuke ci, yana shiga kasuwa kamar yadda kuke shiga kasuwa? To in dai annabi ne na gaske, da a turo mala'ika mana yana raka shi. Ka duba yadda suka buga hankalin mabiya. In dai Allah ne ya turo shi, to wai me yasa bai hada shi da mala'ika ya aiko shi yana raka shi ba? Su rinka gargaɗin tarifa ya kuna ma'ahu nadhira. Sun yi wannan ne don su nuna mutane kar su bi shi. Walau sha Allahu an yursila rasulan, da Allah yana so ya turo manzo, li ya'murana bi ibadati wahda, dan ya umarce mu bauta masa shi shi kadai, shi Allah din, la arsala mala'ikatan li yaf'alu dhalik. Ai da mala'iku zai aiko su yi ai wannan aikin na wannan shi wannan Nuhun abin da yake yi. Saboda tushewar basirar waɗannan mutane na Annabi Nuhu, wasu tafkirihim, da mummunan tunani da suke da shi, su a wajensu, su kafirai, ba yanda za a yi annabi ya zama mutum. Ku gane wannan, kafiri bai yadda annabi ya zama mutum ba. Haka duk annabawan nan da suka zo sai da aka yi inkari, aka ce su ba annabawa ba ne, don ku su mutane ne. Su a wajensu in dai ɗan aiken Allah ne, to dole ya zama mala'ika. To ko mala'ika ya ba a ganinsa. Allah kuma cikin hikimarsa da ya zo turo annabi don a samu sauƙi, don ya yi wa mutane wato bayani su gane shi. Wallahi kowane annabi in Allah ya zo turo shi, sai ya turo shi da yaren mutanensa. Illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Duk annabin da za a turo ko manzo, sai a turo shi da harshen mutanensa don ya me? Don ya musu bayani su gane. Yanzu mu nan da lokacin turo annabawa ne da manzanni, to idan Allah zai turo mana annabi ko manzo, sai turo mana ba Fulatani ba Haushe, wanda zai zo ya mana Fulatanci, ya mana Hausa, sannan kuma ya turo mana mutum irinmu. Dan idan ya turo mana mala'ika, to ai kaga tsoronsa za mu ji, tunda ba a iya ganin mala'ika a halittansa yanda yake, halittansu daban ne, ba irin mu ba ne. Ga annabi a ba, ba ni ga Annabi Ibrahim da Allah ya turo mala'iku su yi masa bishara da haifar Annabi Ishaq a lokacin da matarsa Nana Saratu ta ɗauki shekaru masu tsawo tana ta neman Allah ya bata ɗa, bata samu ba. Aka ba shi Hajara, Hajara kuma nan da nan ta haifi Annabi Ismail. Aka ga ta damu tana son ɗa, ita kuma uwar gida bata samu haihuwa ba, Nana Saratu. Sai Allah ya turo su Jibrilu, su Mika'il, su Israfil, manya-manyan mala'iku, ya ce ku tafi, ku je ku yi bushara ga Annabi Ibrahim, sannan kuma ku ƙarisa in kun gama bushara ku je ku halakar da mutanen Annabi Lut. Da suka zo tahowa sai suka taho a sifar mutane, kyawawan mutane masu halitta mai kyau. Allah ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salama. Manzanninmu, rusuluna, manzanninmu, mala'iku yan aikenmu sun zo gurin Ibrahim da bushara.
Fama labitha an ja'a bi ijlin haniz. Nan da nan suna zama, ya ɗauka wasu baƙi ne mutane, kawai sai je bayan gida ya samu ainihin wato ɗan maraƙi bujimi ƙoshashe mai maiƙo mai nama, ya yanka shi, ya ce matarsa ta kama masa, suka gashe bujimin nan gaba ɗaya. Ja'a bi ijlin haniz, ya zo da shi malam ya sha gashi. Ka rabu da nama in ya gasu, in ya haɗu da mai iya gashi malam ba magana. Shine lafiyayyen abu, shine iyayenmu da kakanni suke ci, kake ganin su lafiya ƙalau. Gasasshen nama yana da wani sirri daban, ya fi kowane nama kyau da lafiya. Ba wanda ba aka baɗe shi da ƙarago da wani abu nan ba. Fresh ɗinsa kurin a sa masa wuta igasu da ruwa-ruwansa ɗin nan, ha? A shimfiɗa masa albasa lafiyayya, kana ɗiban wannan kana ci. Billahi azimu, wato duk wanda ya zo gabanka sai ka buge shi ka wuce. Wannan na ɗan saki layi ne don ga muku sirri. Iyayenmu na da ba yanda za a yi dattijo ya yi kwana uku huɗu bai ci gasasshen nama da albasa ba. Wannan kuma ka je ka tambayi masana harka, za su gaya maka amfanin gasasshen nama da albasa ga ɗa namiji. Kaji wani ya ce a gaishe ka, wato ya samu laƙani kenan. Kar ka yadda ka rayu baka cin gasasshen nama, ƙwarai kuwa ya gasu sosai. Da haka ƙur'ani ma za ga in ya zo yana magana akan me gasasshen nama yake magana. Amma yanzu mun ƙaurace masa, sai dai wani suya a je na mai da waye da waye da a gasa shi. Ka samu oven sosai, duwatsu za ka samu irin na kwari ɗin nan masu sumul sumul ɗin nan, sai ka ajiye su a gidanka, musamman na gasa nama ne. Ka samu gawayi mai kyau, a ɗora ma gawayi sai ya ja, sai a ɗora duwatsun nan su sha wuta, to sai a ɗora nama a kai. Ba ƙura ba gawayi malam, sai dai ka ga naman nan yana raɓa malam, ba magana malam. Allahu akbar. Allah ka ba mu nama mu ci gashashe. An ja'a bi ijlin hanid. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi, ilayhim ko la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Annabi Ibrahim da ya zo ya miƙa musu, ha? Ya miƙa musu nama, dabba guda, ɗan maraƙi guda a gashe, an shimfiɗe shi. Sai ya ga hannunsu baya kaiwa ga naman, ba sa ci. Sai ce kai, a irin wannan yanayi da ake ciki a ba wa mutum gasasshen nama lafiyayye, baƙo kuma matafi, amma ko kallonsa ba su miƙa, kallonsa ba su miƙa ba. Ai ba sa ci, mala'iku ba sa ci, ba sa sha. Allah karim, ashe mala'iku ne, amma sun zo da sifar mutane. Kawai sai tsoronsu ya shiga cikin zuciyarsa. Kalu la takhaf. Suka ga alamar Annabi Ibrahim ya tsorata, sai suka ce kar ka tsorata. Inna ursilna ila qaumi Lut. Mu an turo mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut, 'yan luwaɗi, 'yan luwaɗi, 'yan neman maza. Allah ya turo mala'iku musamman manya-manya mafi girman mala'iku, aka ce a je ƙasar da suke luwaɗi suke neman maza a kibar da su gaba ɗaya, saboda munin zunubin luwaɗi. Mutum musulmi ya wayi gari yana luwaɗi, namiji yana neman namiji, wal iyazu billah. Wannan ƙazanta ta isa, muninta ya kai. Suka ce inna ursilna ila qaumi Lut, an turo mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut. To a lokacin da suke mai magana, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, matarsa tana tsaye a gefe, ita ma tana mamaki. Wasu malaman tafsiri suka ce fa dhahikat, sai tana yin dariya, yanzu mutanen nan a kawo muku gasasshen nama ba kwa ci? Ko kuma fa dhahikat, tana dariya ta ga mijinta Annabi Ibrahim ya tsorata da su. Wasu kuma suka ce a fa dhahikat ba fa dhahikat na dariya da aka sani ba ne, a'a fa dhahikat sai ta yi, sai wato alamar wai haila wai ta kama ta. Idan mace ta fara tana yin haila, to zai iya yiwuwa bayan ta gama haila mijinta in ya sadu da ita ta ɗau ciki. Allah kawai sai ce fa basharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub. Kaji wa laqad ja'at rusulu rabbina rusuluna ko Ibrahima bil bushra.
To fa basharnaha, take mala'ikun sai suka ce to ana miki albishir. Ka ji fa malam, ka ji fa kai, suka ce albishirinki za ki haifi da Ishaqa, wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Bayan Ishaqa din zai girma, zai yi aure, shi ma zai haifi wani annabi sunansa Yaqub. Shi ma Yaqub zai zo ya haifi Yusuf. Qalat ya wailata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Tace kai tona, yanzu ni Saratu matar Ibrahimu ni ne zan haihu ina tsohuwa, na yi tsufa. Malaman tafsiri suka yi ta saɓani, wasu ce shekarunta 100, wasu ce shekarunta kaza, wasu ce ya fi 100, suka ce a'a, Annabi Ibrahim ne yake lokacin yana shekara 120, matar suna shekara 100. Ba wa mace mai wannan shekaru ta ɗau ciki. Abin yin Allah ne. Hajiya da kika ga kin daina haihuwa shekara 40, 45, in Allah ya ga dama bayan 70 ma sai ki ji naƙuda, kin gamu da aiki. A'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, tace lalle inna hadha la shay'un ajib. Wannan wani abu ne mai ban mamaki ƙwarai da gaske. To wannan kissar na baku ita ne sadaka a hanya. Mu dawo kan kissar mu ta Annabi Nuhu da shi da mutanensa. Allah ya ba mu labari lokacin da ya zo ya isa musu da saƙo, waɗannan mutane manyan mutane sai suka zo suka ce ai ba yanda za a yi in dai annabi Nuhu ne, in dai annabi ne ya zama mutum, dole sai dai ya zama mai mala'ika. Abin da ya sa na kawo muku isa Annabi Ibrahim, yanzu ku duba Annabi Ibrahim annabin Allah ne, amma da Allah ya turo masa mala'iku da sifar mutane, da ya gane ba mutane ba ne sai da tsoro ya shiga cikin zuciyarsa. To yaya mutumin da zaka rinka jin tsoronsa, yaya za a turo maka shi a matsayin annabi, ya za a karɓi wa'azinsa da karatunsa? Bai zai yi ba. Wannan fa shi fa annabi ne ma, kuma ba ma fa da sifar mala'ikun suka zo ba fa. Fa aujasa minhum khifa qalu la takhaf. Suka gane Annabi Ibrahim suka ce kar ka ji tsoro. To waɗannan mutane na annabi Nuhu lallai haukarsu ta isa da suka ce wai annabi wai dole ya zama mala'ika. La ilaha illallah. Wai da Allah yana so a yi masa bauta shi shi kadai, la arsala mala'ikatan liya'muruna bidhalika. In Allah yana so a bauta masa ba sai ya turo mana mala'iku su umarce mu da haka ba. Suna yi wa annabi Nuhu gatsali yayin da ba su aikata abin da muka a umarce su da su yi ba, kuma ba su yadda cewa Nuhu annabi ne ba, kawai sai suka ƙaryata shi. Suka ce ƙarya ne, ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina. Mu ba mu taɓa jin wannan magana da kake faɗa wai abautawa Allah shi shi kaɗai a cikin tarihin iyayenmu na farko da suka gabata ba. Ai ma sami'na bi hadha al-kalam alladhi ja'ana bihi Nuhun, irin wannan zance da Nuhu ya zo mana da shi ba mu taɓa jinsa ba a cikin wato tarihin iyayenmu na farko, ba mu taɓa ji ba, waɗanda muke addini irin nasu da bimsu, alladhina nadinu bittiba'ihim wa naktadi bihim fi ibadatihim li hadhihi al-asnam, wanda muke koyi da su a wajen bautar mu na waɗannan gumaka. Iyayenmu da kakanni tarihi bai sa sun gaya mana, mun gani a tarihi suna gaya mana wannan ba. Suka ce su suna bin iyaye ne da kakanni. To yana daga cikin hujjar jahili, hujja ta ɗan gargajiya mara addini. Idan aka ce masa Allah ya ce ayi kaza, sai ce a mu ba wanda zai canja mu akan abin da muka tarar da iyayenmu da kakanni suna yi. Aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu ko iyayen naku ba su hankaltan komai kuma ba akan shirya suke ba. Nawa nawa ne wanda babansa arne ne sai ce zai bi ubansa? Nawa nawa ne wanda ya tashi iyayen nasa na farkon duk ba musulmi ba ne? Nawa nawa ne waɗanda musulmin ne amma kuma aikin banza suke tsiya ne? So ba a kafa hujja da cewa ai ni abin da iyaye na suke yi ni akai zan mutu. Ka zama ɗan gargajiya mara fasali. Cewa za ka ni abin da Ƙur'ani ya ce na yi shi zan mutu a kai, ni abin da sunna ta ce na yi shi zan mutu a kai. Musamman a irin wannan zamani ka ga mutum mai ɗinkakken tunani, mai ɗinkakkiyar ƙwaƙwalwa, mai toshasshiyar ƙwaƙwalwa, mai ƙarancin basira, A ƙare masa wa'azi da ayoyi da hadisai, sai ce a'a, mu dai ba wanda zai zo raba mu da abin da muka tarar da iyayenmu suna yi. Shekaru aru aru iyayenmu ba san da wannan addinin naku ba. Ana ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, sai ce a'a. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Ku bi abin da Allah ya saukar, sai ce a'a, mu za mu bi abin da iyayenmu suke yi ne. A wata ayar, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Sai ce bara mu yi ba, mu abin da muka tarar da iyayenmu suke yi shi za mu yi. Jama'a, kafa hujja da abin da kakanni kakanni suke yi da iyaye wallahi ba dalili ba ne a shari'a, kuma mutum zai iya zuwa Allah ya ƙona shi da wannan hujja da yake ba da. Ba su wadatu da wannan taurin kai ba, sai da suka zo suka zagi annabin, suka sifanta shi da zagi da cin mutunci. Wallahi Allah rama me suka ce?
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون.
Ya isa ka. Bayan sun gaya masa haka, sai kuma suka rufe da bakar magana. In huwa illa rajulun bihi jinna. Wannan mutumin Nuhu ba kowa ba ne, mutum ne da yake yana tattare da hauka. Dan kalmar aljinna tana nufin junun ne. In huwa illa rajulun bihi jinna, ma'ana rajulun bihi junun. Suke gaya mutanen gari wannan mutumin mahaukaci ne, wal iyadu billah. A larabci akan ce junna fulanun, ko ka ce junna zaidun, ko junna Musa idan asabahu junun, idan hauka ta samu mutum, ko idan usiba bi junun, in aka shafe shi da hauka sai a ce junna fulan. In huwa illa rajulun bihi jinna, wannan mutumin ba kowa ba ne, mahaukaci ne kawai. Aljanu ne suka shafe shi, ya zo yake taiwa mutane hauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce fatarabbasu bihi, ku saurare shi na bin taraqqub. In an ce fatarabbasu bihi, wato ana nufin al-intizar ma at-taraqqub, ku jira tare da fakonsa, shine fatarabbasu bihi. Wannan mutumin, wannan Nuhun da yake da'awar annabta, mahaukaci ne, ya samu jununi, ya samu alkhablu. Fantaziru alaihi ila waqti shifa'ihi, ku jira shi, ku sa ido har sai ya warke. Amma yanzu a cikin hauka yake, shine fatarabbasu bihi hatta hin. Ku jiraye shi, ku saurare shi zuwa wani lokaci zai warke. Amma yanzu wannan maganganun duk da yake gaya muku na abin Allah, mahaukaci ne. Jama'a, ku rinka jin abin da aka yi ta gaya wa annabawa fa a da. Fatarabbasu bihi hatta hin, ku jira shi zuwa wani lokaci har ya warke, ko fatarabbasu bihi hatta hin, ku saurare shi, ku jira har zuwa mutuwansa, da hauka zai mutu. Idan ya mutu ne, wa inda irin tasarihuna bih, za ku huta da shi, ko tasarihuna minhu, za ku huta da shi, kuma za ku huta da wannan wa'azi da yake damun mu da shi, cewa mu bar bin iyayenmu mu zo mu bi wani Allah. Ku lura ya koyan uwana masu sauraron wannan kissa, irin yadda mutanen annabi Nuhu suka fuskanci annabinsu da bakar magana da mafi munin fuskanta, suka sifanta shi da abin da bai kamata a sifanta shugaba da shi ba, suka sifanta shi da abin da bai kamata a sifanta wanda Allah ya aiko shi da shi ba. Suka ce laisa nabiyan, ba annabi ba ne, li'anna al-anbiya la yakununa min al-bashar, ba yanda za a yi annaba su zama cikin mutane. Wannan a rayawarsu kenan a tunaninsu. Suka ce ya saba da abin da muka saba da shi a gari. Kaji ɗaya daga cikin hujjojinsu, ya zo mana da abin da ba shi muka saba ba. Jama'a, duk lokacin da mutane suka yi waye gari suna da riƙon ra'ayin riƙau Akan wata al'ada tasu ko wata tada tasu ko wata tabi'a tasu ko wani hali nasu, aka karanta musu aya, aka karanta musu hadisi, suka ce ba za su daina ba, to waɗannan mutane halaka ta same su. Suka ce ya zo mana da abin da muka saba, ya saba wa abin da muka saba da shi. Kamar yanzu malami ya zo yana wa'azi, ya tarar da mutane sun wayi gari, yawanci mutanen garin matsafa ne, yawancinsu 'yan tauri ne, yawancinsu 'yan tsubbu ne, an saba tsubbu ma ya zama ba komai ba a wajensu su. To sai malami ya zo yana wa'azi, ya nuna musu wannan abun ba haka ba ne, sai shi kenan su kama faɗa da shi, ce ya za a raba mu da abin da muka saba muna yi, mu iyayenmu a kai suka rayu kuma a kai suka mutu, yanzu ya za a zo mana sabon addini? Ko kuma mutane a tarar da su sun ginu akan wata bid'a, iyayensu da kakannin sun gina su akan wata bid'a, abin da babu shi a shari'a, abin da Allah bai faɗa ba, abin da annabi bai faɗa ba, abin da babu shi a littafi, babu shi a rubutu, amma a zo ana musu wa'azi sai su ce a'a, mu ba za mu bi wannan, ba ɗan garinmu ba ne, mu ba za mu bi wannan, ya canja mana alƙibla, mu kawai a bar mu akan gargajiyar da muke yi. Wannan ba daidai ba ne. Kenan kuna koyi da abin da kafirai suka gaya wa annabawan da suka gabata, irin su annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sun gaya masa maganganu na baƙin ciki da ɓacin rai, amma wannan dattijo malam mutum ne mai haƙuri ƙwarai da gaske. Suka ce duk wanda ya zo muku da abin da ya saɓawa da iyayenku suka zo da shi da kakanninku, kar ku saurare shi. Haka ake yi. Suka ce kuma muna shaida muku, mu ne manyanku, mu ne jagororinku a gari, mahaukaci ne mutumin nan, kuma muna shaida muku fatarabbasu bi hatta hin, ku saurara ku jira ya kusa mutuwa, kwanan nan zai mutu, ko kuma ya warke daga ciwonsa ya dawo ya ci gaba da bautar gumaka kamar yadda muke. Wannan shine aljahal, wannan shine alghurur, wannan shine al'inad, wannan shine at-takabbur, wannan shine al-istikbar. Girman kai da jahilci da gururi da aljuhud, ƙaryata gaskiya. Duk lokacin da wanda yake da ɗan dama-dama ya zama yana kan ɓata kuma yana shugabantar mutane, to wallahi an shiga uku. Yana da kuɗi, ana ganin sa mai kuɗi ne a cikin mutane, suna bin abin da yake faɗa, to fa sai abin da ya ga dama mutanen garin nan za su bi. A'a, yana da mulki, sai abin da ya faɗa za a bi, to shikenan mutane sun shiga uku, ba su isa a kawo musu wani abu na gaskiya ba sai wannan mutumi, saboda damar da yake da ita, kai su zama suna da 'yancin tunani. Me 'yancin tunani? Freedom of thinking. Ka yi tunani, kada ka bari wai wani ne zai rinka maka tunani. Yanzu malam, da yawa akwai mutanen da wallahi sun gane gaskiya, sun gane abin da ake faɗa na gaskiya, amma wato sun hana kansu, sun hana ƙwaƙwalwarsu ta musu tunanin su ware zare da abawa, su gane wannan akan daidai yake, wannan ba akan daidai yake ba. Gashi su sun gane, amma suna jiran wani ya yi musu tunani ya gaya musu sai abin da aka ce za su yi. Duk lokacin da ka waye gari kana rayuwa kai balagagge ne, za ka je ka haɗu da mace fa, kai mata ciki, ka tara 'ya'ya uku, huɗu, biyar, amma har yanzu wai baka iya tunani? Kai har yanzu ba yana za a karanta ma aya, a karanta ma hadisi, a yi maka bayani taryam taryam, gashi nan kana gani ya shige ka, amma kana jiran sai wani ya ce ka yi kaza ko kai kai kar ka yi. Ga gaskiyar kana gani, amma sun ninkime ka, ga ka hannunka a sake, amma a baɗini a ɗaure kake, ko goro ya fi ka samun sauƙi. Sun hana ka sakat. Da ka zo kana tunanin za ka yi gaskiya sai ka rinka tuno su. Saboda me? Ba ka da 'yancin tunani. Baka yadda kai ka kai matsayin ka yi tunani ka gane daidai ba. Kuma Allah ya sa ka zama baligi, ba mahaukaci ba. To haka waɗannan mabiya suka yi shiru, suka yi ta sauraron waɗannan maƙiya na annabi Nuhu, suka yi ta musu amfani da hankali, suka yi ta musu girman kai, suka ta yi wa annabin Allah shi ma girman kai.
Allah ya yi gaskiya. Ya ce yau dama mutane masu shegen girman kai da nuna ɗagawa da isa, ai in an nuna musu gaskiya ba sa binta. Ka gane akarmakallahu, duk mutumin da in an gaya masa gaskiya baya ɗauka, kawai ka rubuta mai girman kai ne. Babbar alama, babban misali da yake nuna wane mutakabbir mai girman kai ne, to wallahi za a gaya masa gaskiya ba zai bi ta ba. Allah ya ce sa'asrifu an ayati, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbarun fil ardi bighairi alhaq. Yace zan kautar masu girman kai da nuna isa, zan kautar da su, ba za su iya fahimtar ayoyina ba. In an yi ma ba za su gane ba, girman kan sai ya toshe. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, kowace aya za su gani wallahi ba za su yi imani da ita ba. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhiduhu sabila wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhiduhu sabila. Idan Allah ka duba malam aya malam kamar yanzu aka saukar da ita, idan sun ga hanyar shiriya ba za su taɓa ɗaukan wannan hanyar shiriyan ita ce daidai ba. Billahi azimu malam, akwai mutanen da suna ganin gaskiya ga ta nan wallahi ba za su iya binta ba. Amma wa in yarau sabilal ghayyi, in suka ga hanya ta ɓata, kishiyar rush shine al-ghayy, yattakhiduhu sabila, sai su ɗauki wannan ɗin ita ce hanya. To sai Allah ya ce mai a ƙarshe?
قال رب انصرني بما كذبون.
To annabi Nuhu ya gamu da abin da ya gamu da shi, ya ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji ka taimake ni. Ya je wannan yana munajaci yana ganawa da Allah, ya gama wa'azi sun yanka mai bakar magana sun ce mahaukaci ne shi. A ƙarshe ma sun ce ma ya kusa mutuwa ma a jira ma zai mutu ko a jira sai ya warke tukunna. An gaya mutanen gari ku tsaya ku tsaya, wannan fa hauka ce ta same shi, duk magana da zai gaya muku mahaukaci ne, ku bari sai ya warke, in ya warke za mu gaya muku ya warke. Wallahi malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah dattijan annabi malam annabi Nuhu ya koma gida ya daga hannu ya ce qala rabbin surni bima kazzabun, ya Ubangiji ka taimake ni akan waɗannan mutane kafirai saboda ƙaryata ni da suka yi da magana ta ƙarya da shari da suka gaya mun da isgilanci, sukhriyatuhum minni, isgilancin da suke taimu ya Allah, da dage wanda suka yi suka hana a bauta maka, suka ce sai dai a bauta wa waninka. Me Allah ya ce masa a ƙarshe?
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين
Allah karim. Na'am.
وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Na'am.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Na'am. Sai me kuma?
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Me Allah ya ce ku?
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات وإن كنا
Lamubtalin. Abinda muka faɗa daidai.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
To ai wata kissa ka shiga Alaramma baka tsaya a nan ba. Ku alarammomi an tsaye da ku ku rinka tsayawa. To ya je ya shiga sabuwar kissa kuma ni a nan na tsaya, ko ba haka ba ne ba? Shi yasa na gaya muku, shi yasa kujera ta daban tasa daban dama. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Muna yi wa Allah godiya da ya ba mu ruwan sama, gari yayi daɗi yayi sanyi ƙwarai da gaske. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.